To kaga 9 ga wata ɗin nan, wannan odan da suka nema, da kanshi ma zai mutu, baka bukatan ka kashe shi.
Ma'ana kenan za a dawo wannan kotun da farko a fara sauraron.
Kwarai kuwa, ranar 9 ga wata za mu dawo wannan kotu.
To kotun bata sa ko yana da hurumi ko bai da hurumi ba, su saurari wannan ba, ta ce ya taho. Shi yasa shi kuma ya je can, yana buƙatan kotu su saurare shi, cewa wannan kotun ta yi kuskure, ya kamata saurare shi tukun ta ji tana da hurumi ko bata da hurumi.
Daga kotun majistiri mai lamba 1 da ke zamanta a jihar Nasarawa kuwa, kotun ce ta ci gaba da sauraron karan nan da Alhaji Sani Ahmad Zangina ya shigar, inda ke karan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bisa zargin sa da tayar masa da hankali a sakamakon kalaman da yi akan tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. A yayin zaman na yau Juma'a, lauyan da ke kare wanda ake kara, Barista MI Muhammad, ya ce tuni suka je babbar kotun da ke Doma a jihar Nasarawar domin neman dakatar da umarnin tilastawa mawaƙi Rarara ya bayyana a gaban kotun. Amma lauyan da ke kare Alhaji Sani Ahmad Zangina, Barista Isa Hassan na Laraba, ya ce har yanzu suna nan akan buƙatar su na neman kotun ta tilastawa Rarara ya bayyana a gabanta. A cewar na Laraba, ko da shi dai doka ta yadda da buƙatar da lauyan mawaƙin siyasar ya shigar a gabanta, ko da kuwa buƙatar ba ta da muhimmanci, amma wannan umarnin zai yi aiki ne na tsawon kwanaki 7 kacal a bisa tsarin doka. A da haka ne buƙaci kotun majistirin da ke jihar Nasarawar da ta ci gaba da sauraron ƙarar da Alhaji Sani Ahmad Zangina ke yi akan Rarara, domin kuwa cewar mai ƙara ba zai taɓa yin bacci da ido biyu ba har sai ya ga an hukunta mawaƙi Rarara domin ya zama izina ga 'yan baya. To sai dai tuni kotun ta ɗage zaman ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar Juma'a, wato 9 ga watan Fabrairun nan da muke ciki. Bayan fitowa daga kotun, lauyan mai ƙara Barista Isa Hassan na Laraba ya yi wa jaridar GTR Hausa ƙarin haske akan zaman na yau Juma'a.
E, oda ne kotun ta bayar, kuma odan muna kiran shi interim order ne, ex parte ne aka nemi wannan oda. Wato kaman ka zo ka yi roƙo a gaban kotu, wadda kake roƙo a kansa bai san ma ka zo gaban kotun ba, lauyan shi ma bai san ka zo gaban kotun ba. To muna kiran shi interim order ne ake nema, kuma kotun ta riga ta bada wannan interim order din. To wannan order ba wai order ne na dindindin ba, rayuwan shi gaba ɗaya kwana 7 ne. Bayan kwana 7 ya riga ya mutu da kanshi ma ba zai iya yin motsi ba shi wannan order din. Shi yasa in kuka ga a kotu yau, mu abin da muka nema shine kotu ta sa mana jin case namu ranan 9 ga wata. To kaga 9 ga wata, su kuma takardar da suka sa wancan kotun har 12 ne ma ga wata. To kaga 9 ga wata ɗin nan, wannan odan da suka nema da kanshi ma zai mutu, baka bukatan ka kashe shi.
Ma'ana kenan za a dawo wannan kotun da farko a fara sauraron.
Kwarai kuwa, ranar 9 ga wata za mu dawo wannan kotun. 9 ga wannan watan, ranar Juma'a mai zuwa kenan, za mu dawo wannan kotun. So wannan odan da suka samu a ranar 9 ga watan za ta zama to macaccen oda, ba ta bukatan wani ya kashe ta.
Shi ma lauyan mawaƙi Rarara, wato Barista MI Muhammad, ya bayyana matsayarsu kan zaman na yau Juma'a bayan da babbar kotun ta ba da umarni.
Muhammadu, ni ne wanda nake tsayawa shi wanda ake kara a wannan case wanda ake kira Dauda Kahutu Rarara. Mun taho wannan kotu ne a yau domin mu ci gaba da ko gabatar da wannan magana a gaba, gabatar da shari'a gaban wannan kotu. To amma shi wanda ake ƙara ya riga ya gudu ya je babban kotu ta jiha da ke Doma, ya gabatar da ƙorafi, yana buƙatan a dakatar da ci gaban shari'a a wannan kotu har sai an saurari ƙorafinsa, cewa wannan ya kamata a sauya abin nan umarni da kotu ta yi a wannan kotu da cewa sai Rarara ya taho ɗin nan. Ana buƙatar a sauya saboda doka ta ba shi dama idan ana ƙaransa, shi kuma ya gabatar da ƙorafi yana nuna cewa kotun bata da hurumi, ya kamata a saurari maganarsa, tana da hurumi ko bata da hurumi, kafin a ci gaba. To kotun bata sa ko yana da hurumi ko bai da hurumi ba, ta saurari wannan ba, ta ce ya taho. Shi yasa shi kuma ya je can, yana buƙatan kotu su saurare shi, cewa wannan kotun ta yi kuskure, ya kamata saurare shi tukun ta ji tana da hurumi ko bata da hurumi.
Amma su abin da suke cewa, ai wannan criminal case ne, so dole wanda ake ƙara dole bayyana.
A'a, shi ma ai Maganan kotu tana da hurumi ko ba ta da hurumi a kowane case ne, ko criminal ne ko civil, kotu tana da hurumi ta sa tana da dama ta ji shari'an. Shin doka ya ba ta dama ta ji wannan shari'an ko doka bai ba ta dama? Kuma abin da ake gabatar da shi farko kenan. Kowace shari'a ne, in ba ta da dama ta sallami case, in tana da dama sai ta ce tana da dama, sai a zo a ji magana.
To barista, yaya gaskiyan magana da ake cewa kwanaki 7 ai tana cika wa'adin wannan umarnin kotun?
Umarnin babban kotu.
A'a, wannan ex parte kenan. Ex parte application shine kwanaki 7, amma on notice bai da kwanaki. Mun fahimci wannan, ya danganta sai yadda aka ƙarasa shi kawai. Kuma abin da ake sake bada kwanaki 7 shine kwana 7 mutum ya samu ya bada wannan on notice ɗin. Eh to, mu mun riga mun haɗa su gaba ɗaya mun bada.
A Hausance, me ake nufi da shi on notice ɗin?
Shi wannan ƙorafi da ya kamata ka miƙa, ka sanar da abokin maganarka cewa ga ƙorafinka a gaban kotu. Amma shi ex parte, shi wannan ba buƙatan ka sanar da shi. Kawai tsakaninka ne da kotu zaka je ku sasanta. Amma shi on notice shine sai ka sanar da abokin magana cewa ga ƙorafi da kake da shi gaban kotu, ya zo ku zauna ku tattauna tsakaninku da shi a gaban kotu.
Amma suna maganar cewa
Ya gabatar da tara, ya buƙaci 9 ga wata su sake dawowa wannan kotu. Ina matsayin ku?
Eh to, 9 ga watan nan ban san me za mu taho mai mu yi shi a wannan kotu ba, saboda mu wancan babban kotu ta riga ta bamu 12 ga wata. Kuma ta riga ta dakatar da ci gaban shari'a a wannan kotu, ban san me za mu taho mu yi a 9 ga wata ba.
Amma
Wannan ya danganci abin da su suke nufi, duk abin da suke nufi suka gabatar mana da shi za mu duba mu gani.
Amma lokacin kwana 7 ya ƙare na ita waccan takarda.
Wacce takarda? Bai ƙare ba, yaushe aka filing ɗinsa? Bai ƙare ba, muna cikin kwana kai yanzu ma ba batun kwana 7, ai kwana 7 shine in ba a filing on notice ba shine abun ya lalace. To an riga an filing on notice.
Me matsayar ku daga ƙarshe?
Matsayin mu shine muna son kotu ta saurari jawabin mu, ta tabbatar da cewa wannan kotu ba ta da hurumin ta saurari wannan shari'a, kawai a jefar da wannan maganar, shi wanda ake tuhuma ya zaman sa. Magana ya ƙare.
To mu dai daga nan za mu ci gaba da bibiyar wannan batu har zuwa magariyar tikewa. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.